To in dai gaskiya kake so, ni bani da matsala da kai. Saboda na san ko ba daɗe ko ba jima za ka gane ta. Kuma ba dole sai ya zamo ta hannuna ba. Saboda ba ni ke da ita ba, ni ma neman ta nake. Duk mai neman gaskiya, to Allah sai ya nuna masa ita. Amma fa shi Allah shi yake shiryar da wanda ya so a lokacin da ya so. Mutum zai iya yin zamani da annabi, kaga dai irin hikima da fasaha ta annabawa, kaga irin kyakkyawar mu'amala irin ta annabawa, amma ba zai musulunta a zamanin annabin ba. Saboda me? Saboda Allah bai kaddara masa shiriya a wannan lokacin ba. Amma a hikimar Allah, tunda ya nufi ya shiryar da shi, wani sai kaga sai bayan annabi ya bar duniya yake zuwa ya musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har a danginsa akwai wanda ba su musulunta ba lokacin yana da rai, sai bayan ya bar duniya suka musulunta. To wannan ita ce ka'idar Allah. Duk yadda za ka yi kai ta faɗa da gaskiya, in dai manufarka kai shiriya kake so, kai gaskiya kake nema, a rashin fahimtar gaskiyar ne yasa kake faɗa da ita, wallahi sai Allah ya canja ka, ya nuna maka gaskiyar, kuma ya nufe ka da karike ta. Ku kalli irin Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid ba irin wahalar da Annabi da sahabbai ba su sha da shi ba. Saboda a lokacin da yake kafiri bai musulunta ba, jarumi ne ko a kafircin, shi da gaske yake, shi ya ɗauka kafircin shine daidai, gaskiya da kyakkyawan niyya. To ko kuskure ne, idan Allah ya ga gaskiyarka na daidai kake so, amma ka faɗa hannun 'yan sari, to Allah sai ya dawo da kai turba madaidaiciya. To amma duk mutumin da ya ɗauki ɓata ta more, yana yi ne don ya more, ya san ɓatan ne, amma morewa yake yi, baya so ma wasu su gane, shi ya gane ba zai yi ba kuma, kila saboda wata buƙatarsa, kila saboda haushin waɗanda suke kan shiriyar, kila saboda hasadar da yake musu, kila a'a shi akan ɓatar yana samun wasu kuɗi, da haka yana ganin in ya shiryu to wannan kuɗin sun daina shigowa. To billahi lazi irin waɗannan Allah baya shiryar da su, baya shiryar da su. Kuma a ƙarshe Allah yakan wulaƙanta su. Zai wahala kaga irin waɗannan sun tuba, zai wahala. Saboda me? Saboda haƙƙin waɗanda ya ɓatar yana nan yana bin sa, ba zai ƙyale shi ba. Shi ba wai gaskiyar ce bai sani ba, ya santa. Haka yayi ta juya ta yana ɓatar da bayin Allah dan ya ci moriyarsu, ya ƙwaci kuɗinsu ya ɓatar da su, ya damfare su ya ɓatar da su. Wallahi irin waɗannan Allah baya ƙyale su, kuma ba sa kyakkyawan ƙarshe. Allah ka shirye mu, Allah ka nesanta mu daga ɓata. To sannan malam yake cewa wa yahdi man yahrusu ala talabil hidaya, Allah yana shiryar da mai kwaɗayin shirya ne, wa yuqbilu alaiha, kuma wanda yake tunkara shiryar dan neman ta. Fa inna Allah, to irin wannan haƙiƙa Allah yuyassiruhu lil yusra, yana sauƙaƙa masa hanyar samun shiriya. Wa yudillu, kuma Allah yana batar da man yasha'u, wanda ya so batarwa, bi sababi i'radihi, shi kuma sanadin bijirewarsa da kangarewarsa ga gaskiya. A gaya maka gaskiya, hujjoji su bayyana, amma ka ce a'a, mu ba za mu bar abin da muka tadda iyayenmu da kakanninmu suna yi ba, a'a mu kaza kaza kaza, a'a zai yiwu a ce mutane su shekara 1000 amma akan bata. Shi ma yana daga cikin darasin da na ɗauka a wannan tattaunawar. Cikin manyan da suke high table akwai wanda ya faɗi wannan kalmar, sai na tausaya masa sosai, matuƙar tausayi. Yake cewa ai ba yadda za a yi mutane su shekara 1000 suna abu kuma a ce ba akan shirya suke ba. Wallahi yana faɗan wannan sai na tausaya masa, nace Allah sarki, ya manta da shedan. Yau ka isa ka san shekarun shedan? Shedan tun ba a halicci Annabi Adamu ba yake duniya, kuma har yanzu shedan akan me yake? Bata. Yau shekarunsa miliyan nawa? Ba wanda ya sani. To akwai mutanen da in gaskiya ta bayyana gare su, abin da suke tunani, to fa wannan abin shekara kaza fa kenan muke yi. La ilaha illallah. Abinda na ga wani aboki na, abin tausayi, yana cewa gidansu shekara sama da 200 ana takuta ana maulidi, da haka ba za su daina ba. Abokina ne, tare muka yi karatu da shi, ajin mu ɗaya. Yace gidansu shekara 200 ana maulidi, wai hujja kenan. To kafiran Makka yau da bayyanar annabi zuwa yau shekara nawa da bayyanar su Abu Jahal? Saboda shekara 1000. Amma dadewar ta sa kafircin su ya zama daidai a yi? Haka ka daɗe kana abu ba shi yake nuna abin daidai ba ne, a'a, hujja.
Ita gaskiya ba a gane ta da dadewa ana yi. Gaskiya ba a gane ta da ƙarancin mutane da suke riko da ita. Wani zai ga to ai ƴan kaza sun fi yawa, da haka ni bari in shiga cikin masu yawa. To haka Allah ya yi duniya tun farawarta, mabarnata sun fi yawa, marasa gaskiya sun fi yawa, batattu sun fi yawa. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Allah ya ce in zaka bi mafi yawan mutanen duniya, batar da kai za su. Aktharuhum la yu'minuna, aktharuhum la yaqiluna, aktharuhum lil haqqi karihun. Da haka ba a gane gaskiya da yawa, ba a gane gaskiya da dadewa ana yi. Ana gane gaskiya ne da me? Da hujja. Shi yasa kafiran Makka da Annabi ya bayyana suka ce sabon addini ya zo, addinin yara. Muhammadu yaro ne, ya za a yi manya su bi yaro? Wannan yana daga cikin hujjojin mafi yawan manyan Makka da ba su musulunta ba, suka ce addinin yara ne. Irin abin da ake gaya wa sunna da Ahlus sunna a yau. Da haka hattara mai son shiriya, idan Allah ya nuna maka ita, ga hujja, ga dalili, ga aya, ga hadisi, ga bayanin magabata filla filla, komai ya fito fili, to Allah ya gama maka aiki. Jira kake sai ya turo mala'ika Jibril daga sama ya zo ya ce, "Malam Ado, wannan ita ce gaskiya fa, bita"? To ai baka isa ba, wallahi ba za a yi maka haka ba. Wallahi Allah ba zai maka haka ba. Ko jira kike sai an zo an ce, "Lantana, ga gaskiyar fa, ita ce, ki kama"? Mala'ika ba zai zo ya kowa haka ba. Allah ya baka ido ka gani, ya baka kunne ka ji, ya baka zuciya ka yi tunani. To ya gama maka komai, kuma ya saukar maka da Qur'ani, ya aiko maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi maka bayani cikin hadisai, kuma bayan shuɗewarsa sahabbai sun isar da bayani. To me kake jiran Allah ya maka? Allah ya gama maka komai. To da haka idan bayan duk wannan bayanan da duk wannan hujja in ta bayyana ga mutum sai ya bijire mata, to ya nuna baya son gaskiya, sai Allah ya rabu da shi, sai Allah ya fita hanyarsa. To irin wannan sai kaga sun bata. To duk wanda kaga Allah ya batar, irin haka ce ta faru gare shi. Haka Allah bai zalunce shi ba, ya nuna masa gaskiyar yadda ya nuna maka, shi yake karɓa, kai ka karɓa. Ya nuna maka daidai, ya nuna masa daidan yadda ya nuna maka, kai ka karɓa, shi yayi biris. To me kake so Allah ya masa? Ba abin da Allah zai masa sama da wannan. To shine yake cewa wayudillu, Allah yana batar da man yasha'u, wanda ya so batar da shi, amma fa bi sababi i'radihi, a sanadiyar bijirewarsa da kawar da kansa an talabil.